'Yan daba sun kai farmaki a hedkwatar jam'iyyar SDP ta ƙasa da ke Abuja a ranar Talata 24 ga watan Yunin 2025. Lamarin ya auku ne biyo bayan dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa da wasu manyan jagorori a majalisar kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa. 'Yan jaridar da suke a hedkwatar jam'iyyar a birnin tarayya sun ji a jikinsu biyo bayan ritsa su da 'yan dabar suka yi. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. An samu tashin hankali bayan 'yan daba cikin baƙaƙen kaya sun farmaki hedkwatar jam'iyyar SDP da ke Abuja. 'Yan dabar waɗanda suka kai hari a hedkwatar jam'iyyar sun farmaki 'yan jarida da ma'aikatan jam'iyyar a ranar Talata. Jaridar Punch ta ce harin ya faru ne a daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta cikin jam'iyyar ta SDP sakamakon dakatar da wasu manyan jami'an jam'iyyar na ƙasa. Jam'iyyar SDP ta dakatar da manyan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar NWC. Daga cikin manyan shugabannin jam'iyyar da aka dakatar har da shugaban SDP na ƙasa Alhaji Shehu Gabam. Kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na jam'iyyar ya sanar da dakatar da Shehu Gabam, mai binciken kuɗi na ƙasa Nnamdi Clarkson da shugaban matasa na ƙasa Chukwuma Okechukwu. Wannan dai yana zuwa ne yayin da ake zargin su da aikata munanan laifuka na almundahana da suka haɗa da wawure kuɗi, karkatar da su ba bisa ƙa'ida ba, da kuma amfani da su ta hanyoyin da ba su samu amincewar jam'iyya ba waɗanda suka kai ɗaruruwan miliyoyin naira. 'Yan daba sun kai farmaki a ofishin SDP. 'Yan jarida da suka hallara a ofishin jam'iyyar domin wata ganawa da manema labarai sun tsinci kansu cikin rikici yayin da 'yan daba suka afka musu. An ƙwace kyamarori da wayoyin hannu, sannan wasu 'yan jarida an yi musu dukan tsiya kafin jami'an tsaro su kawo ɗauki wajen daƙile lamarin. Harin dai ya zama a bainar jama'a ne bayan da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar Rufus Aiyenigba ya fitar da wata sanarwa yana bayyana dakatarwar. Me yasa aka dakatar da shugaban SDP? Wannan hukunci ya biyo bayan ƙudurori da mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa suka cimma, inda aka gabatar da ƙwararan hujjoji da suka nuna yadda jami'an da aka dakatar suka shiga mu'amaloli da kuɗin jam'iyya ba tare da izini ba, suna amfana da su ta hanyoyin kai da kai da kuma cirewa daga asusun jam'iyya ba tare da amincewar kwamitin ba, a cewar Rufus Aiyenigba. A cewar shugabannin jam'iyyar, lamarin ya ƙara tsananta ne bayan Gabam ya gabatar da bayanan kuɗi ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ba tare da amincewar jam'iyyar ba, sannan ya sanya rahoton a cikin kafafen yaɗa labarai.